Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake muku fatan alkhairi da fatan mun yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana, amin summa amin. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Latifa tana zuwa gida ta faɗa wa Momi komai da ya faru. Momi ta ce lallai Ahalif ya raina ni, zai zo ya same ni. Nima ta ce Momi ki daina ɓata lokacinki, son ta fa yake yi zai aure ta. Dalla rufe min baki, ai duk ke kika jawo da kin aure shi, da hakan bata faru ba, cewar Momi. Amma bari ya zo kafin ya fara son Shukura, dole zai auri Hafsi ko Zahara. Ke kuma ya kuka ƙare da Mubarak ɗinki? Baki Ni'ima ta taɓe sannan ta ce ni fa ba na son shi Momi. Allah ya shirye ki kawai, cewar Momi. ‘Yan uwa, a nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ni'ima wani kyakkyawan yaro wanda kwanan nan ya shiga shekara 20 bai daɗe da gama secondary school ba. Yaron ɗan gayu ne amma ɗan talakawa ne fitik. Ni'ima ta nace masa ta ga mai kyau tana son shi. Sai kashe masa kuɗi take yi, sutura masu tsada, waya mai tsada. Yanzu mota take son siya mai, ga kuɗi da take bashi koyaushe. Tun yaron baya kula ta sosai, ganin kuɗi yake kula ta. Yanzu kullum tana yawo da shi a gaban motarta. Shi ya san ta girme shi da wajen shekaru 8. Amma saboda kuɗinta ya ce zai aure ta. Sai soyayya suke zubawa abinsu. Ita tana son shi don kyansa da iya shiga, shi kuma don kuɗinta kawai yake son ta. Ahalif ya ninka shi a kyau da komai sau dubu ma kuwa, amma saboda iyayenta sun nuna suna son shi, kuma ya fi su kuɗi, duk tasilar iyayensu shi ne ya sa ba ta son shi. Tana masa baƙin ciki da hassada, amma ta san Ahalif samun irinsu sai jefi-jefi. Tana son yaron Abdallah, amma ta san da ƙyar idan Momi da Abba za su yarda ta aure shi, ita kuma shi take so. Yaro kuma ba shi da sisin aurenta, tana ɓata wa kanta lokaci. Kaf dangin yaron Hanif sun san Ni'ima saboda tana kai musu ziyara, tana musu wasa da kuɗi. Kowa gani yake mutuniyar kirki ce da kuma mai hankali. Momi ce ta matsawa Abba lallai ya yi wa Hanif aure ba tare da ya zaɓo mace da kanshi ba. Abba ganin Momi ta fi son Ahalif a kan kowa ya sa ya ce, "To yanzu wa kika zaɓa masa, Zahra ko Hafsi?" Momi ta ce gwara Hafsi, ita ce babba kuma tana da hankali tunda kusan kullum sai ta zo gaishe da ni. Kuma ta tabbata Ahalif ba zai tsallake zaɓinsu ba. Abba ya ce, "Ke ce ba ki san yaran ba, amma ni na san su, ba su da tarbiyya ko kaɗan." Momi ta ce tun da ka ce haka a ƙyale su, ga Islam ƙawar Latifa. Wannan yarinyar na san mahaifinta sam ba su da hankali su ma, ga asiri da bin malamai. Momi ta ce to ni dai ba zai auri wata Shukura ba, kawai ni zan zaɓo masa cikin dangina. Abba ya ce ki dinga tunani wallahi, saboda abin da zai je ya zo. Kin yi abin alheri, kin riƙe yaro da amana, amma kina so ki rushe ladanki. Ga shi kin jawo har su Saudatun sun bar gidan. Zan sa security su gano min inda ya mai da su, su dawo gida mu zauna tare. Amma ni Shukura ba za ta dawo ba tunda ba ta neman zaman lafiya kuma ba za ta auri yarona ba. Kai Abba ya girgiza kawai, yanzu ma yau ta dukar min Latifa ta, kuma ta yaga mata yunifom. Abba ya ce ta yi daidai, sanda ita Latifan ta yi mata ai sharewa kika yi, ko ita ba ta da daraja.
Ko ba mutum ba ce ba? Ɗa ai na kowa ne, kuma bar ganin kamar ba ta da gata, ita ma da baiwar da Allah ya yi mata. Maganar aure ni ban yadda da zaɓin ki ba, ki zaɓo wata. In dai ba su da halin banza zan ɗaura auren yadda kike so. Momi ta ce ga 'yar ƙawata Hajiya Binta, ka san tana da budurwa mace. Kuma ka ga sa'ar Ni'ima ce. Ai to dama-dama da su, amma ita ma 'yar tata ai ba wata ta kirki ba ce, kullum yarinya gantali ita ce yawo ƙasa-ƙasa. Amma tun da kina so za mu je a yi tambaya a sa ranar biki, duk abin da ya biyo baya ki yi kuka da kanki. Momi ta ce na yarda da haka. Sunan yarinyar Nafisa, sai ka sanarwa Alif, umarni ne ba shawara ba. Ni'ima idan ya zo zan faɗa masa da kaina. Kuma ni ma idan ya zo zan faɗa masa da kaina. Murmushin takaici Abba kawai ya fita, Momi kuma ta sa security su gano mata inda Shukura da su Umma suke zama. Su dawo da su Saudatu gida, amma Shukura su sace ta su kai ta wani state ɗin kawai su bar ta a can. Yadda kafin ta dawo ko Alif ya ganta an ɗaura aure shi kenan. Dole su haƙura da juna. Bel aka buga ta tashin 'yan makaranta. Shukura ta fito kenan, ta ga Ni'ima ta fito daga mota za ta je staff room. Da sauri Shukura ta tafi da gudu ta yi wa Ni'ima wata wawar bangaza. Sai da takalminta mai tsini ya gurɗe ta ta faɗi ƙasa. Ƙashin Ni'ima ya goce. Ihu ta fasa kafin ka ce mai Shukura ta ce na rama nima, ta fice daga makarantar da gudu. Ta fita, securities da Momi ta sa suka damƙe Shukura tare da danna ta a mota da ƙarfi, tana kuka tana zullo. Ahalif ya zo shi ma a motarsa, tun daga nesa ya hango yadda aka ƙaƙaba Shukura a mota ta ƙarfi, amma kamar masu aiki guards ɗin Momi. Kafin ya gama tunaninsa motar ta ɓace ganinsa tuni. Ya bi bayansa amma ina, bai kama su ba, tuni sun ɓace. Kamar zai yi hauka haka ya je school aka tabbatar da yanzu ta make Ni'ima ta fita da gudu. Latifa tana kuka ta kama masifa. Wannan tsinanniyar kake nema, kalli yadda ta yi wa antina. Ahalif bai san sanda ya kwaɗa wa Latifa mari ba tare da cewa ni sa'anki ne ko Shukura sa'arki ce da za ki zage ta? Tsaki ya ja ya bar school ɗin zuwa wajen Momi direct. Yana shiga ya iske Baba da Umma har an dawo da su fat ɗinsu na da. Ya san Momi ce ita ce ta sa aka sace Shukura kenan. Shukura kuma tana mota suna zuga uban gudu. Ta kalli wanda ke kusa da ita ta ce na san hanya ai, idan birnin Sin za ku kai ni zan dawo ne. Kai direba, ƙara ƙarfin esin nan saboda na ji daɗin kallon ga abubuwan da suke kan hanya. Ɗaya daga cikinsu ne ya miƙa mata Maltina, gashi an ce kar mu bar ki da yunwa. Karɓa ta tare da cewa lallai tafiyar nan za ta yi daɗi. Musamman ma idan kun siyo min tsire ina ci. A hanya suka tsaya aka siya mata su tsire da sauransu, tana washe baki ta ce yauwa direba. Ya ce amma yarinya kina da kwaɗayi. Ƙyale ni na ci, ka gani kar na mutu. Ko da za a kai ni kabari kuma sai a kai ni da nauyina ba a kai ni a ƙanjame ba. Na gwanda na je lahira ɓulɓul da ni. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Wai ko wannan dalilin ne ya sa za ku sace ni ma? Me na yi? Ina za ku kai ni? Ni wallahi Ahalif ɗina nake son gani. Don Allah ku bani mu yi sallama. Yanzu hankalinsa zai tashi. Ga Umma da Baba kuma na bar wayata a gida. Sai ta fashe da kuka har ta ba su tausayi ma. Suka ƙara siya mata nama sannan da kayan daɗi, amma saboda kwanciyar hankali kasa ci ta yi duk zuluminta. Tunanin Ahalif ne kawai take yi har barci ya kwashe ta. Ba su tsaya da Shukura ko'ina ba sai wani ƙauye can ciki, ƙauyen da yake ya kasance Ibo ne da ke can Anambra State. Tana bacci don rashin tausayi suka shafa mata wata foda Wata ko ta tashi ba za ta iya tuna daga ina take ba, sai bayan kusan wata ɗaya ko wasu 'yan satuttuka. Lokacin kuma tuni an yi auren Ahalif, shi kenan ko ta dawo a banza. Su kansu sun ji tausayin Shukura, ɗaya daga cikinsu ya ce, "Gaskiya ban yarda da garin nan ba, rashin imani ya yi yawa ai. Gwanda mu kai ta ƙasar Hausawa tunda idan ta tashi ba za ta iya tuna komai ba." Wasu daga ciki suka ce a ƙyale ta kawai, haka suka yi tafiyarsu. Zuciyoyinsu cike da tausayin Shukura da ke kwance gefen titi ƙasa arna ba mai taimako ko kula ta. Ba su yi ba, kowa harkar gabansu yake yi har dare ya yi. Sai da ƙarfe 9 na dare ta yi sannan ta farka, ta kasa tuna komai, yunwa ke cinta. Kawai sai ta fashe da kuka, ta rasa daga ina take kuma ina za ta yanzu ko kuma a ina take. Kusan koyaushe yankin can kudu ruwan sama ake musu, yanzu ma ruwa ne ya tsuge ba ka ganin komai sai 'yan gidajensu tsilli-tsilli. Kowa yana gidansa zagaye da gonakinsa. Ko ina abin tsoro, ruwa ke dukanta sosai gwanin tausayi. Ƙuruciyar Shukura sai ta zauna wai wanka take yi a ciki. Kowa sai ya yi tunanin hauka ce ta mata saboda mugun kamu, saboda yadda suke ganinta a cikin ruwa. Sai da ta gaji ne ta nufi wani gida kusa da ita ta je ta dinga rafka sallama. Wani murjejen ƙato ne dunƙulelen gardi ya fito, ɗauke da kafceciyar addarsa, ƙugunsa ɗaure da wani bante ba riga. Yaren Ibo ya yi mata cewar lafiya, daga ina take? Ta yi saurin ba shi amsa kafin ya yanke mata kunne ɗaya, haka ya faɗa mata. Shukura kuma ba a jin yaren sai Turanci, shi kuma a ƙauye yake, bai iya Turanci ba, zancen kurame ta yi masa, ya ba ta wajen kwanciya. Da ƙyar ya gane sai ya ga wata narkekiyar dattijuwa da ɗaurin ƙirji ta fito tare da tambaya lafiya. Mijin nata ya ba ta labari, ta ce to tana kwana ɗaya ta yi za ta bar musu gida. Da zancen kurame suka faɗa mata ta bi su cikin akurkin ɗakinsu. Matar ta ba ta zani da wata t-shirt ta canja kaya. Kuma ta shanya na jikinta sannan ta ɗan dunƙule gefen wata tabarmar kaba ta kwanta. Mutanen sun san ba bacci take yi ba, ƙiri-ƙiri suka gama baje harkarsu. Shukura duk gaba ɗaya suka bi suka ishe ta, amma kan bata gane me suke yi ba. Haka Shukura ta kwana da yunwa. Da sassafe matar ta ce to gari ya waye ta bar musu gida idan ta gama. Alwala da sallah Shukura ta yi tare da addu'o'i, sannan ta duba ta ga matar ta fita, kawai ta buɗe wata tukunya ta ga matar ta yi girki, ta samu miyar agushi da sakwara ta ci ta ƙoshi, ta gama kenan sai ga matar ta shigo ta tarfa Shukura tana cinye musu abinci. Da gudu ta fita sai ga ta sun dawo da mijinta tare da wasu narka-narkan maza, kowanne ɗauke da adda, suna cewa sun kama ɓarawo. Dodo za su kai wa jininta. Da gudu Shukura ta fita tare da banki na ƙofar ta yi gaba da matsiyacin gudu, su kuma suka rufa mata baya da addunansu. Allah ya sa ta mai da kayanta jikinta har bakin titi suka raka ta, amma sun kasa kama ta, sai haƙura suka yi don dole. A Halif kan bedroom ɗin Momi ya shiga tare da sallama, gaba ɗaya a firgice yake. Murmushi Momi ta yi tare da cewa son lafiya na ranka haka. Cike da girmamawa ya samu waje ya zauna sannan cikin tausasa kalamai. Momi, ina Shukura? Momi, na san ke kika sa aka yi kidnapping nata, please Momi. Idan ba kya son na kula ta ni na haƙura. Ki dawo da ita kan rayuwarta ta cutu, tana ‘ya mace. Yarinya kamar wannan. Na san halayenki Momi, uwa ce ke ta gari wacce ta san darajar ɗan adam. Murmushi Momi ta yi bata ɓoye masa ba, ta sanar da shi abin da ta sa a yi wa Shukura. Ƙarshe kuma ta ce ka je gidan Hajiya Binta ƙawata ka nemi ‘yarta Nafisa. Ku daidaita nan da wata ɗaya ba za a yi bikinku. Abbanku ma ya sani zai faɗa ma.
Kuma zan sanarwa Saudatu da Baba wannan yarinya kwaɗayayya wacce ba ta ƙaunar zaman lafiya. Ina ƙaunar ka Alif, ba za ka auri waccan yarinyar ba. Wallahi Momi ba son ta nake ba, kawai taimaka mata na yi. Zan yarda ku aura min ko ma wace ce, amma please Momi ki dawo da ita ko wajen danginta a maida ta, ko ki faɗa min state ɗin da kika sa aka kai ta. Taɓa baki Momi ta yi ta ce, wallahi ba za ta faɗa ba kuma ba za ta dawo musu gida ba. Kuma kada na sake jin ka yi zancen wannan yarinya. Kuma tabbas idan ka gaya wa abbanku abin da ya faru da Shukura, tabbas sai ranka ya ɓaci. Momi ya ƙyale kawai ya fita da sauri, bai zarce ko'ina ba sai wajen su Saudatu da Baba ya sanar musu komai. Umma ta shafa sumarsa tare da cewa yanzu sun fi mu iko da kai, ka halacci kai musu biyayya. Shi kaɗai za ka saka musu, sannan ka dage da addu'a kawai. Godiya ya musu ya wuce wajen Farhan tare da bashi labarin komai. Farhan ma nasiha ya yi masa kan ya yi biyayya kawai, amma ban ji daɗi ba a rasa wacce za a baka sai Nafisa. Yarinyar da kullum tana titi, yau wannan ƙasa gobe waccan ƙasa, tana barikinta Momi ba ta yi tunani ba. Yanzu zancen da nake maka saurayinta wanda ɗan China ya ɗauke ta su tafi Koriya, idan ta dawo kuma ta fake da business ɗinta kawai take. Wallahi ni ko gado ba zan iya haɗa da ita ba, cewar Alif. Farhan sai dariya yake masa. Bayan kwana 2 Alif ya tambayi securities na Momi wane state ne suka kai ta, amma sai suka ƙi faɗa, Momi ta hana su, wai dole ya haƙura ya koma addu'a. Alif bai taɓa tunanin haka ya damu da Shukura ba sai yanzu. Ba wai so ba, kawai burge shi take yi, sannan da tausayinta da yake ji ya sa ma ya shiga wani hali a kanta. Kwanaki kaɗan kowa ya san Alif yana da damuwa, komai gagararsa yake yi har ofis ma. Komai a hannun sakatarensa ya bar shi. Baya murmushi ko kaɗan, ya gama fita a hayyacin shi, ba shi da aiki sai tunanin Shukura. Yana tuna yadda suka zauna tare gida ɗaya, tana masa ƙuruciya iri-iri. Haka ma yake tuna murmushinta tare da dariyarta, ba ta fushi sam. Wata rana idan ya tuna yanzu tana can maybe rayuwarta ma ta lalace. Har ƙwalla ce yake yi. Ga auren Nafisa da Momi ta ce dole ne domin Abba har sun je sun yi tambaya tare da sanar da auren nan nan da wata ɗaya. Abba bai yi da ka ba sai da ya tambaya Alif, idan baya so ba za a yi masa dole ba. Ganin Momi tana so kawai ya ce yana so, amma Momi a nan ta yi son kai sosai. Lokacin da Ni'ima ta ƙi yarda da auren Alif ai ba ta yi mata dole ba. Ga shi kullum a kawo samari take, amma ba ta ce komai ba. Shi kuma Alif ganin tun yana jariri ta raine shi. Ta san ba zai mata musu ba tunda ba shi da gata sai su. Shi ne ta nuna son kai a kan Shukura. Ta yi faɗa da yaranta. Tana son Alif amma a kan Shukura ta jefe shi. Ta jefa shi cikin wani hali kuma babu alamar fasawa. Hafsi kuma sun ji Alif zai yi aure, baƙin ciki ba wanda ba su yi ba, ƙarshe kowacce ta ce ba za ta haƙura ba. Sai sun tabbatar da an fasa wannan auren, sai sun tarwatsa komai. Mubarak bai samu shiga wajen Ni'ima ba, wani yaro take so, wanda da auren wuri ta yi sai ta haifi kamar shi. Baba da Umma suna zaman su lafiya da Momi ba wata matsala. Tana kyautata musu, sun yi kyau tare da murjewa sosai. Sun ji ba daɗi da za a yi wa Alif auren dole amma ba su da iko a kan shi. Dole sai dai kallo, gudun kar su yi butulci shi ya sa suka sa ido. Amarya Nafisa kuwa tunda ta ji Alif za ta aura take sheƙa uban murna kamar za ta zunguro lokacin ma ya zo. Ango ko zance bai je ba, bai bi ma ta kanta ba.
Makarantar su Shukura sun ji labarin barin gida da ta yi. Latifa ta baza cewar ta tafi yawon karuwanci. Kamar kullum Ahalif kwance yake saman lafiyayyen gadonsa yana faman tunanin Shukura. Bai ma san ya fara hawaye ba, Momi ce ta turo ƙofa a hankali, da sauri ya goge idon tare da fara baccin ƙarya. Momi ta juya tunaninta bacci yake yi, tana barin ɗakin ya ci gaba da tunaninsa wanda kullum ƙaruwa yake yi baya sauƙi. Harkar bikinsa kuma Farhan da sauran abokansa ne suke komai. Shukura tun da arna suka kifo ta da adduna ba ta tsaya ba sai da ta je cikin wani gida, shi ma gidan a ƙauyen yake. Wani dattijon Inyamuri ne ya mata turanci, "Hey young lady, me kike yi a nan kuma ina za ki? Me yake faruwa?" Shukura tana haki ta ce, "Ina neman taimako ne," duka da turanci suke magana. Wasu ne suka sace ta amma ta manta ina ne garinsu. Mutumin ya ce su je gidansu yana da mata sai ta zauna zuwa kwana 2 dodon tsafinsu zai faɗi garinsu. Matar ma mai kirki ce, ta ba wa Shukura wajen kwana da abinci kalar nasu. Ta ce amma kuma da dodon koɗi ta miyar. Shukura ta ce ko ɓera ne a ciki za ta ci, bare kuma wani dodon koɗi. Dare ya tsala gari sai mutumin ya saɗaɗa a hankali ya kwanta a bayan Shukura kamar wata matar shi. Yana mata gogi. Tana farkawa ta tsala ihu, ya tashi a guje zai koma wajen matar shi. Matar kuma ta ji ihu ta fito a guje suka yi karo da kai. Sai ihu suka soma ɗakin gaba ɗaya ya ɗau ihu. Matar dama ta san halin mijinta. Washe gari da sassafe matar ta ce Shukura ta bar mata gida za ta ƙwace mata miji. Tafiya Shukura ta dinga yi a hanya har da ta haɗu da wani matashi. Ta ce ya taimake ta, ita 'yar arewa ce. Nan take ya kai ta inda za ta hau mota, ba ɓata lokaci ya sa ta a motar Anambra City, wato cikin birnin Anambra, tare da faɗa mata yadda za ta yi. Ya biya mata kuɗin motar sannan ya ba ta 3,000 inda za ta dinga zuba masa godiya sannan suka wuce. Tana mamaki ashe a ko'ina ma akwai mutanen kirki. Mai taxi ne ya sa ta a motar Kaduna State, da ƙyar ma suka ɗauke ta, kuɗinta bai kai ba. Wani Bahaushe ɗan cirani wanda shi ma Kaduna zai je shi ne ya cika mata kuɗin mota. Sun sha tafiya cikin dare suka sauka a Kaduna lafiya. Matashin ya ce to shi fa ƙauye zai je, a ƙauye yake. Shukura ta ce don Allah ya taimaka ya tafi da ita gidansu can ƙauyen Kaduna. Sace ta aka yi kafin ta gane gidansu sai ta tafi. Matashin ya ce ba damuwa mu je, ta ji daɗi. Ta ce ya sunanka? Ya ce Jamilu, ke kuma fa? Shukura ta furta sannan suka shiga motar zuwa ƙauyen nasu. Jamilu neman kuɗi yake zuwa Anambra, ɗan cirani ne, iyayensa sun rasu, kakanninsa suna raye su suka riƙe shi har ya girma, suke tare gida ɗaya. Bai yi karatu ba saboda rashin gata, shi yasa yake tafiya neman kuɗi. Dattijon mai suna Malam Hari zaune yake kusa da matarsa Rahina suna hira a tsakar gida, sannan ga Jamilu da Shukura sun shigo da sallama. Ko zama Jamilu bai yi ba ya sanar da su abin da Shukura ta faɗa masa a kanta. Babu wani damuwa suka tarbe ta a mutunce tun bata saba da su ba har suka saba da juna, ci da sha da komai suke bata. Duk da cewar na ƙauye ne Shukura ba ta jin daɗinsa saboda ita ko a ƙauyensu ma cimarta daban ce. Sati ɗaya kakan Jamilu wato Hari ya ce tun da har tana iya tuna garinsu a ƙauyen Jos to zai ba ta 3,000 kuɗin mota, ba za su riƙe ta ba, ɗan adam abin tsoro ne. Rahina ma ta ce wannan gaskiya ne, ta tafi wajen danginta amma a ƙyale ta zuwa sati 2 ko 3. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects.
Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Da fatan kun yi sallah lafiya. Kuma Allah ya sa mun yi ibadu cikin kulawa. Allah kuma ya kyautata ibadun namu, ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. Al'amarin barka da sallah kuma, tunda ba ku ba mu barka da sallah ba, don haka kowa da kowa ya zo da ƙatuwar jakarsa ko kuma buhu ƙato, mu cika muku shi da barka da sallah. Wannan annoba da take damun duniya ta addabi duniya, Allah Ubangiji ya mana katangar ƙarfe da ita, ya kuma yi mana maganinta, amin summa amin.